A wasu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Gane Mini Hanya, wanda jam'iyyar PDP reshen jihar Sokoto ta ɗauki nauyin kawo muku a kowane mako. Shirin Gane Mini Hanya shiri ne da ke nazari kan al'amuran da ke faruwa a jihar Sokoto, tare da duba bukatun jama'a da yin nazari ko gwamnati na tafiya daidai da bukatun al'umma. A cikin shirin namu na wannan mako za mu duba batun sha'anin tsaro, wanda yana ɗaya daga cikin manyan ajandodin gwamnatin Ahmad Aliyu da ta sha alwashin magancewa a lokacin da gwamnan ke yaƙin neman a zaɓe shi.
Alkawalin farko da an ka yi maganar tsaro, an ce in kuɗin jihar Sokoto na karewa sai sun kare don a tabbatar tsaro gabashin Sokoto. To da Allah muna son gwamna shi ƙoƙari cikin satin gaita ya samu mini shi kwana 2, ya ta yi Isa shi kwana 2, ya ta yi Gwaran shi kwana 2, ya ta yi Illela shi kwana 2, ya ta yi Gada ya kwana 2, ya ta yi Gudu ya kwana 2, ya ta yi Raɓa shi kwana 2 cikin kwana 365 akwai cikin shekara.
A cikin shirin za mu duba halin da ɓangaren tsaro ke ciki a halin yanzu, tare da duba matakan da tsohuwar gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta ɗauka, tare da amna yadda gwamnati yanzu ta ɗauki sha'anin tsaro.
Abinda mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya horar da mu shugabannin ƙananan hukumomi, ba magana siyasa a ciki. In ana magana tsaro kai magana siyasa, to za ka samu matsala da shi kai tsaye nan take, ba sai an tashi ba.
Kamin shiga batun sha'anin matsalar tsaro, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Muhammadu Bello Aliyu Gwaranyo, ya soma da jefa ƙalubale ga gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu kan alkawarin da ya ɗauka a lokacin da yake neman a zaɓe shi, waɗanda ya hannun riga da su bayan ya zama gwamna.
Mun ga an kaddamar taki cikin wancan sati a Dange Shuni, wanda an ka kaddamar suwa an kai bayani an so taki na biliyan 4.7. Da abin da muka faɗa mutanen jihar Sokoto shine wannan taki shina cikin takin da gwamnati tara ta ba su a tirela 90 wa ga jiha. Saboda abin da muka so a yi bayani, su waɗannan kuɗin da an ce an kashe, shin na wani taki na, ba wanda gwamnati tara ta kawo na ba, ko akwai wanda jiha ta sau? In wanda jiha ta sau na, to wanda gwamnati tara ta kawo a gwada mana shi. Shekaran jiya an je Sabon Birni da Gwaranyo an ba da shinkafa, an ce ga tallahi. Wannan shinkafa ta da gwamnati ta basuwa don a raba mutane a rage zoji na matsalar da gwamnatin ta kawo da kanta. Saboda haka in wannan shinkafa ba ta iso ba, to a haɗa ta iso ba. In kuma ta iso, mutanen jihar Sokoto san cewa jihar Sokoto shinkafar da gwamnati tana ta basuwa don a raba mutane ita aka rabawa, ana cewa an ba 'yan gudun hijira tallafi. Na uku, muna son in mutum ya alkawali matsayi ne shina neman buƙata kuma buƙata shi ta biya, duk da ta biya, to shi ƙoƙari shi alkawali. Alkawalin farko da an ka yi maganar tsaro, an ce in kuɗin jihar Sokoto na karewa sai sun kare don a tabbatar tsaro gabashin Sokoto. To da Allah muna son gwamna shi ƙoƙari cikin satin gaita ya samu mini shi kwana 2, ya ta yi Isa shi kwana 2, ya ta yi Gwaran shi kwana 2, ya ta yi Illela shi kwana 2, ya ta yi Gada ya kwana 2, ya ta yi Gudu ya kwana 2, ya ta yi Raɓa shi kwana 2 cikin kwana 365 akwai cikin shekara. Muna sai ba na ƙara hukumomi Allah kwana biyu biyu ya ta yi da shi da duk taron makaraban gwamnati ta kwamishinoni ne da SASAD ne da masu ba shawara da 'yan hwada ta yi masu cewa an samu tsaro. Muna son su gwada su je su yi kwana biyu biyu wannan lokacin. Ba mu ce su ba ta jami'an tsaro ba, su da jami'an tsaron su, amma dai su yi kwana biyu biyu don ya ganin ma ido na ya shiga na cewa an samu tsaron ko ba a samu ba. A na uku, muna son mu sa kira ga mai girma gwamnati cewa yanzu ana cikin damana, sauro ya yawa, cututtuka da sauro hakawa har dai ga mata da ƙananan yara abu na mai ban damuwa. To da Allah muna so ya koma kai ziyara asibitin nan ta ƙwararru da aka ce ma specialist. Kwanan baya mun ce ya kai ziyara, ya koma kai ziyara, har yanzu bai kai ba. To har yanzu muna ƙara kira da Allah gwamna ya kai ziyara specialist, ya kai magunguna na maganin sauro da sauran cututtuka.
Da magunguna na mata masu ciki. Bisa ga wannan matsala da ake ciki ta matsin rayuwa Najeriya, an yi bore. Kayan a yi bore, mun ji gwamnati ta yi bayani cewa tana horo, tana gargaɗin 'yan jihar Sokoto kowa ga ya kuskura ya to bore. To lalle duk wanda bai hito bore ba, wanda ciki ne cika na. Wanda ciki ne bai cika ba, ya hito ga titi an gane. Saboda haka abin da muka so mu waɗi shine a yi abin da ya kamata a yi don a tallafa mutane, a taimaka mutane. Kuɗi na jihar Sokoto na jihar Sokoto na, ba na kowa na ba. Mutane aka tambaya a yi musu abin da suka buƙata, ba abin da shugaba ka tunanin ya yi ba wanda ya buƙata. Muna tunanin a ce yau jihar Sokoto wanda ka shugabancinta zai buɗe baki ya ce ya yi gyara na ƙalƙali wanda wasu mutane suna ta da wasu jihohi da wasu ƙasashe suna hotuna wai don a birge. To yau ga inda wannan son rai ya kai mu na gyaran da an kai na ƙalƙali wanda ana magana ga abin da ka faruwa. Kuma alhamdulillah muna godiya ga duk 'yan jam'iyyar PDP da shugabanninmu wanda sun kai shugabanci a mataki na jiha da na ƙananan hukumomi, bisa ga sun ka riƙe amana na duke jihar Sokoto, kuma sun ka riƙe amanar da mutane sun ka ba su har lokacin da wannan wa'adin ya cika. Alhamdulillahi, kowa ya san akwai rodo aje wanda an ka so tun da daɗewa. Mun yi gwamnati mun ƙare, duk wanda a cikin gwamnati na bai taɓa rodon nan ba. Amma da yanzu wasu mutane da shahi da mai sun ɗauki rodo sun yi abin da sun haga damai da abu na dukiyar jama'a, maƙudan miliyoyin nairori. Domin sa ido mu gani shin za a mai da rodon nan na talakawa na jama'a jihar Sokoto, ko waɗanda sun kasai za su mai da kuɗin rodon sun kasai suwa. Don hali yanzu wannan tsarin na abin da faru mun sa ya cikin tsare-tsarenmu na abubuwan za mu bankaɗowa da yadda Allah idan lokaci ya yi. Saboda haka muna kira ga gwamnan jihar Sokoto ya je specialist ya koma kai ziyara. Muna so kuma zai ta da rana ba da dare ba, don wancan lokaci da dare an ka tafi babu wuta, don hanyar zuwa babu wutar. Muna so ya tai da rana ya ga abubuwan da kiwon lahiya yake ciki, don ya san cewa kiwon lahiya ba a yi mata komi ba, makarantun nai ba a yi musu komi ba. Bayanin da ka faruwa, mun ga Amnesty International ta yi bayani cewa an kama ɗiyan talakawa wajen mutum 81, wasu an fara kai su gidan yari. To muna son a sani cewa bai yiwa a kai mutum gidan yari don shi na neman haƙƙi ne, abin da haƙƙi ne. Da an yi abin da daidai, da abin da ka faru a yanzu da bai faru ba. Wasu jihohi gwamnoni sun hito sun fuskanci masu zanga-zanga, sun ba su hankuri, sun ba su tabbaci cewa za a yi gyara ga abubuwan da an kai ba daidai ba. Saboda haka muna kira ga shugabannin jihar Sokoto su hito su yi bayani ga mutane, su ba mutane hankuri, kuma su yi bayanai wanda zai kwantar sama mutane da hankali, don wannan boren da aka yi ya zama an kai ƙarshe ne.
Masu saurare, kada ku shagala, kuna sauraron shirin Gane Mini Hanya wanda jam'iyyar PDP ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. A dakace mu.
Ya Allah, na farkonka, Allah ya gwada mu na zaɓe an ƙyalga PDP ta ci. Amin, amin, haji ɗan garu, wannan magana babu kuskure. PDP har Najeriya, Fati mai ƙarfi da martaba. Ya Allah, ya Allah, Allah, Allah ya gwada mu na zaɓe an kyalga PDP ta ci. Amin, amin, haji ɗan garu, wannan magana babu kuskure.
Shedda. PDP har Najeriya, fati mai ƙarfi da martaba.
Masu saurare, kada ku shagala, kuna sauraron shirin Gane Mini Hanya wanda jam'iyyar PDP ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Game da sha'anin tsaro, shirin Gane Mini Hanya ya tattauna da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo, Malam Abdulwahabu Yahaya Gwaranyo, ga kuma yadda tattaunawar ta kasance.
Da muna ɗan ganin kamar abin ya yi sauƙi saboda irin ƙoƙarin da shi mai girma sanata na yankin Gabas, Alhaji Ibrahim Lamido, ya yi na samar da jami'an tsaro da 'yan sa-kai na JTF. To abin ya sauƙaƙa, amma daga ƙarshe siyasa ta shigo ciki, an samu matsala, an janye waɗannan mutanen. Waɗanda kuma aka bari an ɗauka musu wani mataki na rashin yin aikin da ya kamata su yi.
Ma'ana akwai hurumin da aka ce su tsaya, akwai inda ba su kaiwa kenan?
To, ga yanzu mu abin yana ba mu mamaki, don da sukan tahi duk inda ya kamata su tahi, sukan yi fatron da sauransu. To ka san harkar gwamnati da ta siyasa, da yake kuma jam'iyyar su guda da gwamnatin da take mulki, to wasu abubuwa in ba an hito hili ba ba mu iya gane hakikanin mika faruwa. Amma dai yanzu su waɗanda sun ka rage, to gaskiya kusan abin da suka saba yi ba su yi. To gaskiya in ka ce yanzu ka yi magana akan tsaro a jihar Sokoto, musamman yankin Sokoto ta Gabas, to sai dai ka faɗi wani abu, amma ba za ka iya faɗin duk halin da ake ciki ba.
Idan muka waiwaya baya muka kalli tsohon gwamnatin ta gaba da ta Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal da wannan wadda ta ɗaukan ma al'ummar jihar Sokoto alkawarin cewa ko kuɗin jihar na ƙarewa sai ta samar da tsaro. Me ya za ka kwatanta tsohon gwamnatin ta gabata ita wannan gwamnatin ta ɗau alƙawura?
To, ka san ita gwamnati in kana cikinta kake da labarinta, amma dai ga abin da a zahiri wanda mutum zai iya kwatantawa, to baka ko gama su. To ni ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Goronyo ne. Misalin da nake son in bai, lokacin gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal, duk ɗan Sokoto na da ‘yanci da dama shi magana kan abin da ya shafi matsalar tsaro. Amma kaga yanzu babu wannan dama. Kaga ko rashin dama faɗin matsalar ita ma matsala ce mai zaman kanta. Dan nan za ka fara bambanta gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal da wannan gwamnati ga abin da ya shafi tsaro. Kowa kake Sokoto za ka yi magana kan matsalar tsaro kuma gwamnati za ta saurare ka. Amma yanzu baka isa ba, magana ma kan matsalar tsaro a wannan gwamnatin shi ma matsala ne. Misalin da zan baka, akwai ɗan majalisar dokoki na jiha wanda an kai sani da Boza. Lokacin PDP ya kai, amma yakan shiga ya faɗi duk abin da ke faruwa na matsalar tsaro a yankin Sokoto ta Gabas.
Kano a zamanin tsohon gwamnatin ta gabata.
A zamanin tsohuwar gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal, kuma shi ɗan jam'iyyar PDP ne, ɗan majalisa ne na PDP, ɗan majalisa Aminu Waziri Tambuwal. Amma yana da ‘yanci da dama ya faɗi duk abin da ka faruwa a yankinsa, a garinsa, a gidansu. In ka dibi mai girma mataimakin gwamna na yanzu, ɗan yankin Gabas ne. Da mun yi murna ƙwarai don ita matsalar tsaro, abinda mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya horar da mu shugabannin ƙananan hukumomi, ba magana siyasa a ciki. In ana magana tsaro kai magana siyasa, to za ka samu matsala da shi kai tsaye nan take, ba sai an tashi ba. To muka samu difiti gwamna, shi ma ga wancan lokaci mun san irin maganganun da yake yi a gidajen rediyo, musamman irin Bishin FM. Sai muka yi zaton to yanzu ma daɗa kakanmu ta yanki saƙa, mun samu difiti gwamna wanda ya san halin da muke ciki, wanda ya daɗe yana kuka kan matsalolin ga. To amma kuma abin ya taho daban mamaki na sa dokar ko magana tsaro yanzu ba a yi a jihar Sokoto.
In ka ce doka, auka ce wani hurumi na daban.
To, ai doka magana ce ta Hausa, ba ina nuhin kila gwamnati ta yi doka cewa ga a yi magana ba, amma dai abin da zai tabbatar maka akwai abu mai kama da haka nan, ina 'yan majalisun da ka awwan nan Ƙaramar hukuma. Sadda suke magana ba su jam'iyyar su ba ita adda gwamnatin jiha ba, ba ita adda gwamnatin tarayya ba. Yanzu sun samu dama, su adda gwamnatin jiha, su adda gwamnatin tarayya, su ka mulki. Ashe yanzu sun ka koyo shi dama su yi magana kuma su ɗauki mataki, kuma sai babu.
To, chairman, ya za ka kwatanta matakan da gwamnatin baya ke ɗauka idan aka samu matsalar tsaro da kuma wannan?
Ai halin da ake ciki yanzu, in ka ɗauki wai matakin da aka ɗauka da, sai ka ce yanzu ba a ɗaukan mataki. Dalili na shine an samu attack a kasuwar Gwaranyo. Da aka samu attack a kasuwar Gwaranyo, mu muka zo muka samu mai girma gwamna lokacin Aminu Waziri Tambuwal da ɗan majalisa mai wakiltar APC Faruku Ahmadu Rima da state chairman Bello Aliyu. Gwamna ya ce mu je, ya sama mana appointment da shugaban sojoji na Najeriya Faruku Sifawa. Muka je muka gane shi one on one, muka yi magana da shi. Wallahi a lokacin aka ba da sojoji, muka je da su Gwaranyo, suka diba duk base ɗin da ya kamata su zauna, suka zauna. Kamin haka nan sai da mai girma gwamna ya gayyaci duk wanda adda ruwa da tsaki ga jihar Sokoto tare da mai alharma sarkin musulmi. Aka je tun da sahi, abin ya faru da marecen Lahadi, tun da sahiyar Atanin mai girma gwamna da sarkin musulmi da kowa da kowa yana Abuja, ya baro Abuja ya zo Sokoto. Aka je Gwaranyo, aka yi jaje tare da kwamishinan 'yan sanda da shugaban rundunar sojoji na ƙasa da na sama da kwamanda na civil defense da darakta na SSS. Muka je aka tara owayen ƙasa, aka yi musu jaje, sannan kuma aka tattauna, aka gano miye. Lokacin mutane ma suna hasale, suna ta kuwa, suna zage-zage. Mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ce a ƙyale su ga irin wannan lokaci. Ya je, bayan ya je muka bi shi. A lokacin aka baka mu sojoji suka zo suka duba duk inda suke buƙata. Lokacin ni ne shugaban karamar hukumar mulki ta Gwaranyo. Wallahi ba alfahari ba, da babu wannan damar ga wannan lokacin, da ina so in baka tabbacin cewa da Gwaranyo ta wace da sauran local government ɗin da ake wa ita suko da sun kasa ba iya zuwansu. Amma muka je aka duba tsohon station ta RTB. Mai girma gwamna ya ce duk abin da wurin nan ka buƙata ba sai an tsaya rubutu ba, a je a ci gaba da aiki. Muka zo aka yi aiki, aka ba da base na sojoji wanda kusan yanzu su ne sojojin da sun kahi ko waɗanne sojoji unhwani a yankin Sokoto ta Gabas. Bayan nan kuma duk sadda matsala ta samu, za ka ga kai tsaye mai girma gwamna ya baro inda yake ya zo don ya je jaje, ya jajanta ma waɗannan mutanen. In kuma abin taimako na, kai tsaye ni mun taɓa sa tirela 11 na abinci gaba da ni ciyaman na Gwaranyo da na Sabon Birni da na Isa, tare da rakiyar mobile da jami'an tsaro. Aka sabke na Gwaranyo, aka isa da na Sabon Birni, aka isa da na Isa. Kai wala mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya taɓa kira mu ya ce mu zo, yana neman mu da ni da ciyaman na Wurno. Ba mu san komi za a yi ba. Muka zo government house, kawai sai ya ce mu shiga motar mu mu tafi mu biyo su. Muka biyo su sai da muka wuce ki a cida, ba mu san ina an kai ba. Sai ya ce to mu shiga gaba ga inda za a. Muka je wani ƙauye da aka ce ma Sabon Garin Liman, yana nan kamin ka kai Gwaranyo. Ba mu san mi za a yi ba. Ashe yana da security report na cewa ana tuhumat akwai informer wannan junction ɗin. Mutanen gari ba su san gwamna ba, ba a ce musu gwamna na tahi ba, kuma garin ga ƙauye ne. Wallahi muka isa garin nan, kowa da ko da ko kallon mu ɗaya kai.
Ana mamaki.
Ana mamaki. Sai mai girma gwamna ya ce da Allah, ina hakimin gari, ina limamin gari, ina dattijayyan gari? Sai da sun kato sai an ce musu wanga gwamna Aminu Waziri Tambuwal na. Sai ya ce to kowa ya jaye, da hakimi da liman da dattijo guda uku da kwamishinan 'yan sanda da shugaban sojojin sama da na ƙasa da na DSS da na civil defense da ni ciyaman na Gwaranyo da na Wurno. Haka muka shiga wani ɗaki, rabin ɗakin ma saman shi kwararre ne.
Amma nan muka shiga. Mu kanmu muna sauraren mimi zai mai girma gwamna zai faɗa. Mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ce abin da ya kawo shi nan, ina liman? Ya ce gashi. Ina hakimi? Gashi. Ya ce tsakaninku da Allah ku faɗa mini gaskiya. An ce akwai informer cikin garin Ganaku. To kaga irin wanga mataki wanda shi ya ka ɗauka. Kai wata rana muna meeting ha, an samu attack Isa da daddare, sai ya ce tun da sahe mu shirya za a je Isa. Shi mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal. Sai ciyaman na Sabon Birni ya ce mai girma gwamna, ka yi zamanka, ka bari mu wakilce ka, tallafi da taimakon da za a ba su a bari mu tai da shi. Ya ce ciyaman ya ce ya ce abin da kaka tsoro mu zo a yi mana kuwa ko? Ya ce awo. Ya ce to ya za a ɗauki rayukan al'umma da dukiyoyinsu, tsoron kuwa shi hana mana mu je mu jajanta ma mutanen nan, mu tallafa musu, kuma mu jiyo matsalolinsu da irin matakin da ya kamata mu ɗauka. Ya ce gobe ku shirya mu tai kawai. Wallahi haka muka shirya muka je Isa da Sabon Birni da kuwar da komi. Kai ina baka tabbaci dai zaman mai girma gwamna da bakin 2015 zuwa 2019 zuwa 2023. To in Allah ya so hanyar Gwaranyo Isa Sabon Birni kan matsalar tsaro ya bi ta ya kai so 20. In za ka lisa zuwan da ya yi Gwaranyo, wata rana ma da ya ce sai an shiga wani daji, darakta SS ya ce a faɗa mai in an ka saki kwalta zuwa daji zuwa inda za a kai ana awa nawa. An ka faɗa mishi, ya ce ma gwamna dajin nan bai shigo, ya ce a shirya kawai a tai. To ire-iren waɗannan abubuwa in kana maganar lokacin gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal da irin yanzu, ai ba ka ko da abin da za ka kwatantawa na irin ɗaukan mataki dai wanda shi kan shi mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal kai. Magana ta gaskiya ba ka kwatantawa, musamman ko ga abin da ya shahi security meeting, a kirai sojoji, a kirai 'yan sanda da mai alhorma sarkin musulmi, kai meeting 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 wanda mun kai kan matsalar tsaron gaban ko elisa shi.
To chairman kenan, ita wannan gwamnatin da ta yi alkawalin cewa ko da kuɗin jihar Sokoto za su ƙare sai ta magance tsaro, idan aka yi la'akari da abin da aka yi baya a waccan gwamnati da abin da take yanzu, kusan a iya cewa ta kama hanya ko kuwa?
A'a, ai shi wancan alkawali na cewa ko kuɗin jihar Sokoto za su ƙare game da harkar tsaro, ban ɗauki an kai wannan layi ba. Layin da muke bisa gare yanzu, ko kuɗin jihar Sokoto za su ƙare sai an gyara cikin garin Sokoto, shi muke bisa gare. Amma layin magana tsaro ban ɗauki mai girma gwamna ya fara magana wancan alkawali ba, ban san ko shi an na nawa ba. Amma dai abin da mun ka gani na zahiri, a gyara cikin gari kamar wadda aka cewa, wanda yake ka san su mutane kowa da wadda Allah ya halicce shi. Shi mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ɗauki rayukan mutane sun hi komi daraja. To sai ya ba da ƙarfi ga abin da ya shahi rayukan al'umma, musamman mazamna karkara. Duk da ai yayi abin da ya kamata ya cikin garin Sokoto gwargwadon hali. Don ko aiki, akwai aikin da kila in ka yi shi za ka ga kai ka yi aiki, amma mutane ba za su ga kai ka yi aiki ba. Don yanzu in ka gama hwacin hanya da a yi gada inda aka gosilo flyover kuma ingantatta mai hannu biyu, kaga ba ta ɗaya da hwace-hwace. To don haka kaga kowa da irin nashi ra'ayi. Amma dai gaskiya magana cewa ko kuɗin Sokoto za su ƙare game da yankin tsaron Sokoto, Sokoto ta gabas, to ban zaci an kai wannan layi ba takwan. Ba mu sani ba dai ko ana nan tahi, amma dai yanzu babu wata alama ta haka nan.
Ya magana zuwa jaje misali, wasu na ganin cewa wannan gwamnatin ana abubuwa amma ba ruwanta.
Ai magana zuwa jaje ba ni ya kamata in yi magana ba, abu na na zahiri. Don shi babu wanda za a yi gwamnati, musamman wanda ya kai gwamna, ya hita ko cikin gari ya hita sai an san ya zo wani wuri, balle abin da ya shahi Gwaranyo, Isa, Sabon Birni, Gwadabawa, Illela, Gada, Raba da sauransu. Wannan ai mutanen jihar Sokoto alƙalai ne kan wannan, bai buƙatar ma sai an tambayi wani, kowa ya san me ake ciki. Magana ana hita, kaga wani abu na wanda kila dai za a fara hita ba mu sani ba, amma dai ba a hita ba kuma ba a hita halin da ake ciki.
Kasance yanzu ita gwamnatin da ta yi wanga alkawali ka bayyana kasawar ta, ga ta nan yanzu an ce ta ɗauki mataki na sa 'yan sa kai. Kai ya kake kallon lamarin sa 'yan sa kai ga lamarin tsaro a jihar Sokoto?
Su waɗanga jami'ai da an ka ce gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka game da harkar tsaro, To muna nan muna dibin yaushe za su fara aiki.
Kana nufin ba su fara ba?
A ba su fara aiki ba. Amma dai mun ga an ɗauke su kuma mun ga an yi biki. Amma shi dai magana aiki. To gaskiya ga al'ada duk wanda zai yi harkar tsaro bayan an bashi training akwai buƙata a bashi abin hawa. Akwai a buƙata a bashi makami wanda a ingantacce wanda hukuma ta yarda da shi. Akwai buƙata a gama shi da jami'an tsaro wanda za su yi aiki tare don su zanka aza su ga abin da daidai. Sannan akwai buƙata a ga hili ga sunan suna abin da ya kamata. To cikin waɗanga ko guda babu. Akan dai yi taro a gwadi motoci da mashina. Amma dai baka iske motocin nan da mashina a ƙananan hukumomi na mutanen da an ka ɗauka da abin ya shafa ana gudanar da aiki. Ba mu san ko ana ɗan ajiye suna zuwa wani lokaci ba, don kaga mai girma gwamna mu yabba mashina da hannuwanmu muka je muka yi mitin. Shi Aminu Waziri Tambuwal. A to in Abdulwahab ya ce mai girma gwamna kan sadda yana cewa ma ai an san gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ka magana. Ban zaton sai na yi ta maimaita wannan. Da an ji na ce gwamna to an san wani gwamna ne aiki da shi. Don yanzu kaga mu yaka kira da kanmu ya ba mu allocation mu je DPO member, director SS member, uban ƙasa member, chairman na 'yan banga member, DPM na ƙaramar hukumar mulki member. A zamna a tantance 'yan banga da hakimi ya kawo ma uban ƙasa, uban ƙasa ya yadda da shi ya sami hannu, to shi za a ba mashin. Kuma dole ka yi bikin raba mashinan nan a gani zahiri, kuma mashinan nan suna ma mahi yawan 'yan bangar da ai yanzu ka amfani da su.
Na wancan tsohon gwamnatin ta gaba.
Na tsohon gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal.
To a ƙarshe yanzu wani saƙo gare ka ga yankunan da wannan matsala ta wuyi kamari.
To saƙon da aka gare ni guda biyu ne zuwa uku. Na farko, abinda an magana gaskiya, gwamnatin da ta gabata kusan gwamnati ce wadda gaba ɗaya ta ƙare mulkinta game da ba abin da ya shahi harkar tsaro ƙarhi ga yankin Sokoto ta Gabas. Yanzu kuma an zaɓi sabuwar gwamnati. Ba mu son, ba mu da wani ra'ayi na cewa don ba mu zaɓi gwamnati ba ko ba gwamnatin jam'iyyar mu ba ce ta bari ana ta abin da ka faruwa ga yankinmu. Amma babu shakka mai girma Sanata Lamido wanda ka wakiltar yankin Sokoto ta Gabas ya yi iya ƙoƙari ne fiye da duk abin da kake zato. To na farko roƙona shine ina roƙon gwamnatin jihar Sokoto ta hidda siyasa ga harkar tsaro. Wannan sanata a taimaka mishi ga abin da ya zo yana yi.
Da haka ne shirin wannan makon ya kammala. Yayin da gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ta cika kwanaki 435 bisa karagar mulki. Yau saura kwana 1025 wa'adin mulkin ta ya ƙare. A madadin wanda ya shirya wannan shirin, Hassan Sahabi Sanyin Nawal, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Sai ni Umar Bandi Kofa Kudu da na gabatar ke cewa mu haɗu a wani mako.